Babban sirrin Ya Wahabu wanda muka yi bayani akan jiya, yau za mu sake shi ne yau muka taho da shi. Ka riƙe wannan sirri ka sha mamaki, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam bi wajhihil karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir. Alhamdulillah. Wa taghliqu anna abwabal sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Wannan sirri ga wanda yake da wata buƙata ko samun soyayyar wani ko jalabi akan kuɗi da duk abin da, kamar yadda muka yi bayani, duk abin da zai ɗarsa a zuciyanka na neman alkhairin duniya da lahira, to Allah shine Alwahabu. Allah shine Alwahabu wanda ba abin da zaka nema wanda bai baka ba. Wanda hadisi alƙudusi da yake bayani da dukkanin mutane tun daga farkonsu har ƙarshensu, da aljanu tun na farko har ƙarshe, kowa a tare kowa ya zayyana buƙatan shi zuwa ga Allah. In zaka koma menene zaka nema a duniya wanda zai zo ƙwaƙwalwanka, kowa ya faɗi irin buƙatar da yake so, gaba ɗayansu a wajen Allah bai fi a ce tafkin ruwa ne ko kuma kogi, a samu allura a tsoma a cikin kogin nan a ciro shi, ɗan abin da wannan alluran zai ɗebo na daga wannan ruwan kogi, to bai fi abin da za mu nema cikin taskar Allah ba. Dukkan mu buƙatunmu gaba ɗaya a tattara Allah ya biya, to cikin rahaman shi bai fi a sa allura a cikin kogi a cire ba. To ka gani, kuma kana kiran dama shi Allah ba a mai dole. Shi Allah ba a mai dole, amma duk lokacin da aka bi shi da kirari, aka kira, aka tsaya ana mai kirari, to a nan kuma za ka ga kyauta na Ubangiji wanda baka taɓa gani ba. Shi yasa manyan bayan Allah, malamai auliya Allah suke fito mana da asraru, saboda su sun san wane ne Allah, su sun san yadda ake kiran Allah, sun san yadda ake ma Allah kirari. Shi yasa suke ba mu adadi, su ce wannan sirri mu yi shi da wannan adadi, in haɗa zai ba da kaza, zai ba da kaza, zai ba da kaza, cikin girmama Allah, cikin asraran da suka sani ga wannan ga Allah. Shi yasa shi sunan Allah ko kuma aya ta Alƙur'ani ga mutum da ya kai wajen isa ko kuma ya saba da ambaton Allah, akwai wanda zai kira Allah da sunan Allah kamar Alwahabu, ya kira a zuciyar shi ma kawai wannan suna ya ɗarsu, to duk abin da yake so Allah zai bashi, saboda an daɗe ana yi har abin ya zama jiki, ya zama sirri, ya zama ruhi, wanda kawai shi yasa muke ƙarfafa wa mabiya akan kar mutum ya zama sai a lokacin buƙata sannan zai rinƙa kusantan Allah ko kuma zai rinƙa yin wasu ayyuka. Ya zama ka saba da yin aiki, to duk lokacin da wata buƙata ta zo sai ka ga kaman wasan yara an yi an huce, bara a sha wahala ba. To kamar yadda muka yi bayani, wannan fa'ida fa'ida ne na sirrin Ya Wahabu, wanda jiya muka kawo, muka ce yau insha Allah za mu kawo babban adadin. To shi ma wannan haka yake, yadda ake sirrin ana so a yi shi a ɗaki, ya zama ɗaki tsaftatacce wanda babu sura, babu hotuna kamar na dabbobi haka a ciki. Sannan ya zama ɗaki tsaftatacce, ko da mata masu al'ada mu yi magana za su iya yi, amma ya zama suturar da ke jikinsu sutura ce wanda lokacin da suke tsarki za su iya yin sallah da wannan kaya, kuma za su yi alola kafin su fara wannan sirri. Amma saboda su bare yi su yi sallah ba, kawai inda suka yi miftahul amal, istighfari da salatin Annabi da hailala, to za su iya fara wannan fa'ida.
Ga wanda kuma dama baya kamar maza da ba su da wani maganan al'ada, bayan mutum ya yi miftahul amal nashi, sallah in abu ne na jalabi, Fatiha, alam nashra, Fatiha, iza ja'a, bayan ya yi sallama, miftahul amal, istighfari 100, salatin annabi 100, sai hailala 100. To yadda fa'idan yake, bayan mutum ya gama miftahul amal nashi, zai yi salatin annabi da kowane irin adadi, sannan kowace irin siga ta salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma koyaushe dai lokacin da mutum ya ƙara adadi, kamar ya ƙara ƙarfin sirri ne. To bayan mutum ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati da kowace irin siga da kowane irin adadi, to sai ya yi wuridin ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu ƙafa 12,000. Tunda jiya jiya mun ba da ƙafa na 777, to babban adadin shine 12,000. Ya Wahabu ƙafa 12,000. To bayan mutum ya gama wannan adadi, to sai ya ɗauki Allahu Rabbi habli mulkan innaka antal wahhab. Bayan ya gama adadin wancan adadi na 12,000, sai wannan addu'a rabbi habli mulkan innaka antal wahhab ƙafa 7. Amma shi ma mutum a bisa shawara ya ɗau ya ninka adadin sau 10, ko kuma ya yi adadin 777 ɗin. To ana yin wannan sirri. Sannan akwai wata addu'a, ita ma za mu sata a fuskan bidiyon, za ku ga addu'an. Bayan wannan mutum zai iya yin wancan kuma ƙafa 7. To mutum zai ɗau wannan sirri da duk buƙatar da ke gaban shi zuwa kwana 7 ake yin sirrin, ko kwana 21, ko kwana 41, sai mutum ya ga abin da zai iya. Mutum ya ga abin da zai iya. Wannan sirri, waɗanda suka san sirrin ya Wahabu to sun sani. Ga mai neman so ya samu soyayya a gurin wata ko a gurin wani, ko ya samu karɓuwa, kai duk buƙatun da za ta ɗarsa a zuciyarka ta alkhairi, to ka tsaya kai wannan sirri, za a samu fiye da yadda ake so, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda an yi mana tambaya akan a WhatsApp, wani dai na ga akwai wanda suka mana tambaya suna son a ba su sirrin ya Wahabu. To maybe sun san irin tasirin sirrin ya Wahabu ne suka yi tambaya, shi yasa muka kawo wannan fa'ida. Sannan ana tafe insha Allahu za mu kawo wasu fa'idan, amma wannan yana daga cikin babban sirri daga cikin sirrikan ya Wahabu. A riƙe wannan sirri da kyau. To wannan fa'ida yadda muka yi bayani haka yake. A riƙe wannan sirri. Wa dumtum fi ri'ayatillah, uhibbukum, wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin.